Wato shi na farko, yadda mace take gane aure bai yi kyau ba da yadda namiji ke gane aure bai yi kyau ba akwai bambanci. Wato ita mace idan ta tashi, ta inda ta fi gane aure bai kyau ba, na farko mutum zai zama bai cin abincinta, in ta magana baya so, kuma duk lokacin da ta mishi wani abu na farin ciki sai dinga ganin shi matsayin na baƙin ciki. In ta girka mai ruwan wanka, an a ƙauye ne, in ya dawo ya je yanda na sanyi. Sannan ko ba zai fira da ita ba, ba zai ci abincinta ba, kuma ya dinga ƙyamatar ta. Sannan ko bayan haka, duk lokacin da ya zamanto cewa za su haɗu da shi da ita, to ba fa zai zauna ya yi mata wani abu da zai faranta mata rai ba. Musamman su mata akwai alamu irin waɗannan da za mu dinga fito da su daki-daki, wanda tana ake gane rashin auratayya ba ta daɗi ba, ba ta kyau ba. Kuma yana da kyau a ce mutum ya zama yana kyautata ma iyalansa, domin ba iya matan ne suke da laifi ba, mu ma mazan muna da laifi, kuma kowa yana da laifi. Domin shi Allah dama ya ce a mace tufafi ce a gurin namiji, namiji ma tufafi ne a gurin mace. Kenan ka ɗauka ɗaya wando ɗaya riga. To a nan ya zama ɗaya an sa shi ya yi datti ko bai kyau ba ko ya yage, kaga dole tsaraicin ɗaya zai fito. Amma su maza ta inda suke gane aure bai musu kyau ba mafiya yawa, to sukan ganewa ne daga rashin samun kuɗi. Eh, saɓanin su mata, shi namiji in ya ga harkokinsa sun kulle, da yana cinikin miliyan 1 a shago, yanzu idan ya je baya yin 50,000. Sannan gashi ana yawan yi mai sata, gashi kuma ana fakon shi a waya, ana kiran shi, ana neman ɗauke shi, musamman lokacin da ake kidnappers. Sannan kuma ya zamanto cewan musamman ya kasa samun kwanciyar hankali, ga gobara na bibiyan shi, ga motocin shi na faɗuwa, gashi ya shiga tsaka mai wuya, kuma ya kasa tsayawa ya gane dalilin auren ne, domin da kafin yin auren yana cikin zaman kwanciyar lafiya da aminci. To saboda haka a nan sai ya zama cewa ashe shi aure yana da gaɓoɓi da yawa, dole ne sai mun tsaya mun fuskance su, mun gane ta yaya idan kuma an sami matsalan, shin rabuwa ake yi ko ko ana dawowa a ci gaba da zaman aure? Ɗan uwana, muna ta gaya muku masu kawo kusa-kusai akan cewa mutum ya saki matar shi in aure bai kyau ba, wannan ba adalci ba ne. In mutum ya karye, mutukar an ga kafan nan za ta ɗoru, ba sare ta ake ba. Ashe akwai wata hikima da ake dan a gyara. To shi ma auren haka ne ga masu ilimi. Don haka masu jacaɓan maganganu su daina sa kuna sake-saken aure, ba alheri ba ne. Akwai abubuwa da ake yi wannan auren zai zauna ƙalau, kuma cikin masifun a cikin 10 Allah zai iya janye bakwai, in ma ya ga dama ai zai iya ma ɗaukewa duka. Idan haka wannan tambayoyi ne za mu fara amsa su jefi-jefi da mafita. Sannan kuma duk auren da aka yi da irin wancan matsalolin da macen take fuskanta da kuma irin ƙazamta irin wacce su mazan suke fuskanta a gun matan, to za mu dinga zuwa muna bayani dangane da ilimi, abin da yake sa namiji ya tsani mace da kuma abin da yake sa mace ta tsani namiji. Wannan za mu dakata a nan insha Allahu da wannan amsa, da fatan Allah ya sa ka ji amsar da kai tambaya. Za mu dakata sai kuma karatunmu na gaba insha Allah.